Daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 9 da watan 5, watan Mayu, miladiya 2026 idan tarihi ya inganta. Kamar yadda aka saba a kowace rana ta Asabar, daga sallar magariba zuwa sallar isha, muna gabatar da karatun Bulughul Maram na al-Imamul Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda kuma wannan shine darasi na 43 a jerin darussan karatun wannan littafi. Muna roƙo wa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kana ya nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya sanya mu wanye lafiya ya kuma gafarta muna zunubanmu. A satin da ya gabata mun karanta hadisin da yake bayani akan sujuda idan mutum ya yi ragi a cikin sallah, wanda yau za mu tashi hadisi mai lamba 354 a nawa nuskar. Muna fatan Allah ya dacar da mu. Kuma hadisin zai muna magana ne akan mas'alar da muka kwana da ita, shine hukumu tashahhudi ba'da sajdatai as-sahw, hukuncin yin tahiya bayan mutum ya yi sujuda ta ba'adi. Kai ne ka rage wani abu cikin sallah ko kuma ka ƙara, to sai ya kasance ba'adi ta kama ka. Miye ba'adi? Shine yin sajada guda biyu bayan ka sallame sallah domin cika giɓin wancan abun da ka ƙara ko ka rage. To idan kai sujudar guda biyu, za ka rage, za ka yi abin nan tahiya ko ba za ka yi ba? To wannan hadisi zai karantar da mu. Malaci ana Imran bin Husayn radiyallahu anhu, daga Imran dan Husaini Allah ya kara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salla bihim, ya jagorance su sallah. Ma'aikin Allah ya bai wa sahabbai sallah. Daga cikin sahabban da suka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Imran dan Hussein, Allah ya kara masa yarda. Ya ce a yayin wannan sallah fasaha bihim, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi yayi sahau, sai rabkanuwa ta kama manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, fasajada sajadataini, ma'aikin Allah sai yayi sujuda guda biyu da ake yi idan mutum ya yi sahau a cikin sallah. Thumma tashahhada, kana kuma manzon Allah sallallahu sai yayi tahiyya. Kaga da ya zo bayan ya samu wannan rabkanuwar, to sai ya rage abun, sai ya zo da wannan abin nan sujuda da ake yi, da ya ida sai ya tahiyarsa, thumma sallama, sai ya sallame sallah, sai ya sallame sallah. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa hassanahu wal Hakim wa sahaha. Wannan hadisi al-Imamu Abu Dawud ya fitar da shi da al-Imamu Tirmidhi wa hassanahu. Kalmar wa hassanahu, malaman lugha sun tattauna akan wa hassanahu wanne ne ya inganta hadisin. Al-Imamu Abu Dawud ne ce hadisi ne hasnun, ko kuma al-Imamu Tirmidhi? Sai mu kuma qadiyya ce lughawiyya. Malaman lugha suke cewa ad-damiru ya'udu ila aqrabi madhkurin. Idan aka kawo kalma, jumla ta zo, sai aka samu damiri a cikinta, to damirin yana komawa ga mafi kusancin abin da aka ambata. To tsakanin al'imamu Abu Dawud da al'imamu Tirmidhi, wanne ya fi kusa da damiri? Sai mu ce al'imamu Tirmidhi ya fi kusa da damirin. Da haka wannan hadisin al'imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne a matsayin hasan. Wal Hakimu sahahahu, shi kuma al'imamu Hakim ya ce hadisi ne wanda yake sahihi. To mas'alar mu da muka karanta a nan mas'ala ce kamar haka. Mutum ne ya yi sallah sai sahau ta kama sa, sai ya rage wani abu cikin sallarsa ko kuma ya ƙara. Mutum ƙabli ta kama sa ko ba'adi. Ita dai ƙabli ana yin ta ne gabanin a sallame sallah.
Kai ne kai ƙabli ta kama ka a sallah, da ƙabli ta kama ka malam, da ka ida da ka zo ka yi ƙablin, me za ka yi? Ka riga ka yi tahiyarka ko? To ka riga ka yi tahiya sai kai ƙabli, za ka sake yin wata ƙablin ne ko ba za wata tahiyar ko ba za ka sake yin ba? To shine mas'alar hadisi da ke tattauna mana. To a wannan mas'alar malamai sun tattauna akan ta kamar haka, wanda shine abin da siyaƙin hadisi yake karantawa. Suka ce wannan ta yin at-tashahhud, in ji malamai, suka ce wannan ƙarin da ya kawo thumma tashahhada, suka ce ziyada ce shadha. Idan ga an ce az-ziyaratu shadha, to ƙari ne wanda ba kasafai ba ake samun sa, wanda kusan ya saba ma tsarin abin da malamai suka tafi a kansa. Misali, kalmar shadh, abin da yake rarama can ake samu. Ala sabilil misal, yin jinin haila a lokacin da mace take fama da juna biyu abu ne shazi. Galiban mace tana juna biyu ba ta jinin haila. Samun mace tana jini kuma tana a lokacin ciki, wannan abu shazi ne a gun mata, ba cika samun wannan abun ba. To shine wannan ƙarin shaza ce a gun malamai, ba cika samun ta a cikin sauran malaman hadisi ba. Da wannan ne malamai suka tattauna a kai, suka ce wannan hadisi yana karanta da mu idan mutum ya sujudu sahau bayan ya sallame sallah, to kuma zai yi tahiya. Bayan ka sallame za ka yi tahiya, sannan mutum ya sallame. Kenan kaga ka yi tahiya nawa? Uku a sallah guda. Wannan shine fatuwar al-Imamu Abu Hanifa a mashhurin mazhabarsa, kuma shine sananne a mazhabar ta al-Imamu Malik, kuma ita ce abin da yake a kai a mazhaba ta al-Imamu Abu Hanifa. To amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, idan mutum ya sujuda ta sahau, ƙari ko ragi, sai ya sallame sallarsa, ka sallame sallah sai kai sujuda ta ba'adi, to ba sai ka maimaita tahiya ba. Kuna fahimta? Kai ne ba'adi ta kama ka, sai kai ba'adinka, da ka zo da ba'adi don cika wancan gibin, to mas'alar ka maimaita tahiya suka ce ba sai ka yi ba. Suka ce babu wata tahiya da za ka yi. Wannan shine fatawar al-Imam al-Auza'i alaihi rahmatullah, kuma shine abin da yake a gida a mazhabar Imam Shafi'i, kuma shine fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala, saboda hadisin da ya gabata na al-Imam Muslim, hadisin Imran, cewa fa salla rak'atan thumma sallama thumma sajada sajdatayn thumma sallama. Imam Muslim ya ka hadisin cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi ruku'i sallamewa yayi, da ya sallame kuma sai ya sujuda guda biyu. Kaga ba ta kama sa ko? To da ba ta kama manzo Allah da yayi sujudu sahau, to bai sake yin wata hiya ba, sallamewa yayi. Daka wannan shine rajihi akan abin da malamai suka ta jamhurikin malamai suke akai. In mutum ba ta kama sa bayan kayi sujudul ba'di, to babu wata tahiya da zaka maimaita, kawai zaka sallame sallah ne. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Jama'a, mun bace wannan matsalar, Allah ya datar da mu. Malai ya ce ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, daga Aba Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Masajid, a babu as-sahwi fi salati wa sujudi lah, ta hanyar Zaid dan Aslam daga Ata dan Yasir daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. To yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah yana cewa idza shakka ahadukum, idan ɗayan ku yayi shakku fi salatihi, a cikin sallarsa, falam yadri kam salla, sai kuma ya kasa tantance raka'a nawa yayi, salla a thalathan am arba'an, raka'a uku ne ko huɗu. Kai ne kake sallar magariba, ai afwan, azhar ko kuma la'asar ko lisha, sai ta rinta yi maka, saboda ɗan annabi Adam bai cika 10 ba, tara ne. Ana iya samun ɗan abubuwa da za su fisgi tunaninka. In ka ga liman yana sallah bai cika rabkanuwa ba, to a jinjina masa malam, a jinjina masa, wallahi akwai taimakon Allah tare da shi. Amma yawan abu ne wanda ba ɗan annabi Adam baya fita daga cikin wannan abun.
Wani lokacin mutum abu ne inconscient in ji Bature, Allah shu'uri, baka san ko abun yana zo maka ba. Mun gane? To yake cewa sai mutum ya kasa tantance wai raka'a nawa kai yayi, shin raka'a uku ne ko kuma raka'a ta huɗu ce? Shi dai fa ya san ya zaman tahiya, ya fitar da wannan matsalar. To yanzu raka'ar ta uku ce ko ta huɗu bai sani ba. To annabi ke cewa falyatrahi shakk, to sai ya wulgi da wannan shakku, sai ya ajiye shakka a gehe. Miye shakka? Shine raka'a ta hudun ce shakku a kai, raka'a ta ukun yaƙini yake da ita cewa cikin ta yake yi. Kun fahimta? To falyatrahi shakk wal yabni ala mastaiqana, sai ya gina zuciyarsa akan abin da yake da yaƙini akai. Yaƙini shine mi? Cikin raka'a ta uku ake, saboda yana da tabbacin yayi tahiya, ya zauna yayi tahiya, ya miƙe, to sai ta cakule huɗu ne ko uku, yana ta kwankwanto. To sai ya barta akan cewa raka'a ta uku ce yake a ciki, sai ya wulgar da waccan ta hudun. Mun fahimta ko? To idan ya ida kuma ya cika kenan sallar. To sajada, thumma yasjud sajadataini qabla an yusallim, sai ya sallama guda, ya sujuda guda biyu, yayi sujuda ta as-sahw qabli kafin ya sallame sallah. Kun gane karatun? Sai yayi qabli kafin ya sallame sallah. Ka san akwai mutane da dama, musamman ƴan uwa mata, Malam Jabir, in san rikice musu ita sallah ko, wallahi sallamewa suke su sake sabuwar tsarin, ba san ya za a gyara ta ba. To idan mutum yana sallah sai ka rasa wai uku ake ko huɗu, to annabi ya ce maka abin da za ka yi sai ka dawo akan yaƙini. Miye yaƙinin? Shine ka dawo akan raka'a ta uku. Saboda a ƙa'ida ta malami suka ce, suke cewa an-naqsu huwal mutayaqqan, ragin cewa kaza ne shi da kake da shakku akai, amma waza'idu mashkukun fihi, abin da kake tunanin ka ƙara shi ana cikin adadin da yafi wannan, to shakku kake a kansa. Suka ce kuma wal aslu admuhu, tushen abun shine babu. Saboda ƙa'ida ta malaman usul suke cewa annama shakka fi wujudihi fal aslu admuhu, duk abin da kai shakku akan samuwarsa to baka da shi. Idan mutum ya shakku akan samuwar wani abu to bai da shi. Mutum ne yake shakku akan shin eske yayi arwalla, mutum ne yake shakku akan wai yayi arwalla ko bai yi ba, yana shakku akan yin arwallar, to asalin abun babu arwallar, saboda yana da kokonto akwai. Amma a'a, yayi arwalla yana shakku yayi hadasi ko bai yi ba, tushen abun shine babu hadasin, saboda al-yaqinu la yuzalu bishakki, tabbaci yake da shi akan cewa ya fa yi arwallan, amma yana shakku akan hadasi yayi ko bai yi ba, to nan hadasin babu shi. Amma can yana shakku ne akan yayi arwallan ko bai yi ba, to bai yi arwallan ba ne, saboda bai da tabbacin yayi arwallar. Mun gane ko? Me yasa ka ce can bai da tabbacin yayi arwallan nan kuma yana da tabbacin akwai arwallar? Saboda bai riga yayi ba a can, nan kuma a'a yayi. To tunda yayi arwallar akwai ta, me yake shakku akwai? Shine wujudul hadasi ko kuma adamihi. To sai a ɗauka cewa lam yahduth, bai hadasin ba. Ce wannan qala ta malaman usul, wallahu ta'ala alam. Ina fata mun fahimta. To annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ay wal yabni ala mastayqana, ya gina akan abin da yake da abun nan, yake da yaqini akai. Bisa wannan ne malaman fiqhu, Allah ya saka musu da alkhairi, suka ce tsarin shakka a sallah al'amari ne guda uku. Akwai ƙa'ida guda uku ta shakku a sallah, ko kuma nau'in shakku a sallah guda uku ne. Suka ce nau'in farko shine ashakku ba'da intihai salah. Mutum ya yi shakku, kai ne ka yi sallar ka ta magariba ko azahar ko la'asar, bayan ka sallame sai kake tunanin wai raka'a nawa kai, eske uku ne ko huɗu, ko baita. Ka yi sallar isha'i, ka sallame, ka yi da azkar ko kana cikin azkar, sai shakku ya zo maka akan cewa raka'a nawa ka sallata a sallar ka da ka gabata. To yanzu ya za ka yi? Jumhurikin malamai, wannan fatawar Muhammad bin Salih Uthaymin ne alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran gaba ɗayan malamai, suka ce fala ibrata bihi, wannan shakkun baka ba za a yi kwante da shi ba. Me dalili?
Saboda ka riga ka gabatar da wannan ibadar, an riga an ƙare ta. Kun gane? Misalinsa, mutum ne ya je aikin hajji, Allah ya sauke ma duk wanda bai je ba ya je aikin hajjin. Sai mutum ya yi tsawafi, bayan ka yi da tsawafi, ka je ka sha, ka je Muqamu Ibrahim, ka yi raka'a biyu, kana shan ruwan Zamzam, sai ka ce a wai tsawafin ka wai bakwai kai ko biyar? Malam, kawai bakwai ne, tunda ka riga ka ƙare. To haka ita ma sallah, idan ka yi da sallah ka sallame ka ƙare, sai ka shiga tantama adadin raka'o'in ka ɗa nawa ne. To wannan shakkun ba a itibari da shi, sai ka ɗauka cewa kan sallaka ta cika. Wallahu ta'ala alamu wa ajal. To sai kuma shakku na biyu, shine shakku na wahami. Sai mutum ya tsaya yana ezite, ka tsaya kana waham, ɗimuwa ta samu mutum, sai ya zo mutum, amma baka samu natsuwa ba a zuciyarka cewa wai raka'a nawa kai, waga raka'a ta kaza ce ko ta kaza ce. Kawai wannan shakkun la yu'tabar, shi ma ba itibar da shi, ba ka amfani da wannan shakkun saboda bai zaunu ba a zuciyarka. To shakkun na ukun shine wanda abin ya tsaya maka a rai, shi da idza kasratu shuku abin as-sukut, sai mutum ya tsaya, sai mutum ya dabirce gaba ɗaya, sai rasa ina rashi. To a nan ne sai ka dawo, shakku ne kake ko? To sai ka ɗauko ka komo ƙasa da abun da ka gina a kai. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala alam wa ajal. Allah ya datar da mu. To malik ke cewa thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallim, sai ya sujuda guda biyu kafin ya sallame sallah, kenan qabli za yi. Fa in salla khamsan, wata mas'ala kafinta, mutum ne ya abin nan yake shakku, amma bai samu tarjihi ba a zuciyarsa, kamar bai tantance ba. A tarjihi shi ne ka zaɓar da abu, bai hidda ɓangaranci ba in ina yake. To sai mutum ya shakka a sallarsa cewa raka'a uku yayi ko raka'a huɗu, amma fa kuma babu tarjihi, bai rajjaha ba cewa kai ukun ne ko kuma kaza ne, bai tabbatar ba. Sai ya zo da raka'a ta huɗu, tunda yana da yakinin cewa kenan yanzu an ce ya dawo ko raka'a ta uku ce, sai ya dawo ukun ya ci gaba da ta ukun, sai ya zo da ta huɗu. A lokacin da ke yin ta hudun, shina cikin ta huɗu, sai ya samu tabbacin wannan tabbas raka'ankin ta huɗu ce yake cikinta. Ku gane? Kai da kake sallah la'asar, ka tashi raka'a ta uku sai ta rikice maka, sai ka rasa wai uku ne ko huɗu, sai ka ɗauka akan nawa? Uku. Yanzu bayan ka yi da wannan ta ukun, ka je ta huɗu, sai ka samu yaƙini tabbas baka da shakku wannan farka ta huɗu ce, ka yi ta ukun damun ta huɗu ce. To yanzu ya za ka yi? Za ka yi sujuda kuma za ka yi sujuda ba? Wasu ka ce ba zai sujuda ba, saboda ya gina abun ne akan babu ƙari a kai, bai yi ƙari kuma bai rage ba, tunda bai ƙara ba kuma bai rage ba. Kun gane? To kenan kaga yaƙini yake da shi akai, to shi kenan babu sujuda akai. Suka ce a'a, tunda ya samu ƙwanƙwanto a ransa, to ba shakka sai ya yi wannan sujudar. Sai dai ƙaulin farko shine arja a gun wasu malamai, wallahu ta'ala a'lamu wa ajal. To sai annabi yake cewa fa in salla khamsan, idan aka waye gari sallah raka'a biyar ne yayi, ma'ana ta biyar ce yayi. Kun gane? Mutum ne ya shakku shin raka'a ta uku, ta huɗu ce ko ta biyar. Kun gane? Ta huɗu ce ko ta biyar. To zai dawo ne akan ta nawa? Eh, ta hudun. Kaga kenan ya dawo baya. To kaddara sai aka ce a'a, ta biyar ce kuma yayi. To shi ne ce fa in salla khamsan, idan ya samu shakku akan huɗu ne ake ko ta biyar, sai ya dawo biyar ne yake, sai ya yi raka'asa, alhali kuma ta biyar ce. Kun fahimta? Ya ƙara kenan raka'a guda ɗaya. Sai kuna fahimta? Mutum ne ya salla raka'a huɗu, sai yake shakku wannan raka'a ta huɗu ce ko ta biyar, sai ya cika ta, sai zama to raka'a biyar yayi, amma shi shakku ba yake yi, ya gina ne akan yaƙini. Ko kuma a'a, can da muka faɗa Ta uku ce yayi, ta uku yanzu ta huɗu ce ake yi, sai ya gina suka zama to haɗa biyar. To shafa'na lahu, yanzu wannan sujudar da yayi, sujuda da yayi, wace sujuda kenan? Ta sahau, ta rabkanuwa da yayi, tunda yami yayi shakka, yayi sujuda ko kafin ya sallame sallah. To wannan sujuda ta yi, shafa'na lahu salatahu, ya juyar da ita ta zamanto marmakon raka'a ta shida, saboda sujuda a matsayin raka'a take a nan. A'a, to ya al'amarin yake? Yau dama ana yin sallar raka'a shida ne? Sai a ce a'a, ai a ka'ida sallar da ake yi wanda yake wannan sallar isha'i ce, la'asar ce, azahar ce. To kuma ba a buƙatar a samu wutiri a cikin sallar shafi'i ne, raka'a hurhudu ne, bibbi ne ko? To kenan yanzu sun tafi shida. Shi ne ma'anar shafa'na lahu, sun zame masa a matsayin shafa'i, ya haɗa su sun zamanto mai adadi guda guda nawa? Guda bibbiyu. Kenan an samu bibbiyu so nawa? So uku. Kuna gane matsalar? Ba gane ba. Sujudu sahau da ya yi a matsayin raka'a yake, sai zamanto ya cike masa giɓin raka'a, ya samu wata raka'a mai zaman kanta. Kenan raka'a nawa yayi? Ya samu raka'a. Me yasa kuma ya zamanto shida? Saboda ai ba a buƙatar wutiri, so ake a samu shafa'in. Sai ce kuma wa in kana salla tamaman, in kuma sallarsa take take babu ƙari a cikinta, to kana ta targhiman lishaitani, ta kasance a bakantawa ne wa shaitan, ya bakanta wa shaitan. Saboda hikimar, miye hikimar yin sujudu sahu ma a ciki, kamar kan waje nesa, miye hikima, mal hikima a cikin sujudu sahu? Suka ce shine kaskantar da shaitan da wulakantar da shi, saboda abin da ke sa mutum na mantuwa. To kuma sai aka yassare maka abin da za ka yi don ka cike wannan gibin. To kaga daman yayi ne don ya rikita maka lisahi, sai aka ce kuma to ga wata hanyar dan lisahin ya daidaita. Kun gane karatun? Shi shaɗan yana yi ne don ya rikita maka lisahi. To sai aka ce maka a to ko lisahin naka ya rikice, to ga hanyar daidaita lisahin. To kaga in lisahin ya daidaitu, to kaga ya samu bakin ciki saboda shi ba ka yi so ba. Mun gane karatun? Masha Allah. Wannan hadisin rawahu Muslim, Muslim ya rawaito sa. To sai wata fa'ida jama'a a nan. Wannan hadisi da sauran malamai suka ce yana nuna cewa ita sujudu sahau da ake yi kafin sallah mai sallah ba a duk kabli kenan ko? To ana yin ta ne a hurare guda biyu, ana yin kabli ne a hurare guda biyu. Na farin, idza kana an naqsin, idan mutum ya rage wani abu, idan mutum ya rage, kamar da muka ga wancan hadisi na Ibn Buhaina cewa manzon Allah ya rage Zulyadaini ko, ya ce manzon Allah an rage sallah ne, annabi ya ce masa a'a, ba a rage ba kuma ba a ƙara ba. To kuma sai manzon sallan yayi sujudu sahau, sai yayi qabli adan ko, kamar yadda makaranta. To ana yin sujudu sahau in ka rage wani abu, da kuma idan mutum ya yi shakkun da yana da ya samu tarjihi a ciki. Mutum ya shakku amma kuma sai ya samu yaƙinin cewa kaza ne, to wannan shakkun yana sa mutum ya yi sujudu sahau. Wallahu ta'ala alam. Jama'a mun gane wannan hadisin? Mu ƙara gaba. Matsalar ta fito fili jama'a. Allah ya datar da mu. To sai hadisi na gaba. Mutum ne shi kuma ya yi ƙari ko kuma ya yi shakku, sai kuma abu guda biyu suka bullo lokaci guda. To shi kuma ya zashi? To wannan hadisin yana karantar da mu hukuncinsa. Malaka annabi Mas'ud radiyallahu an, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah. Falamma sallama qila lahu, a lokacin da annabin Allah ya sallame sallah sai aka ce da shi, ya Rasulallah, ya manzon Allah, a hadatha fi salati shay'un, shin wani abu ya faru a sallah? Ma'ana tambayar da suke yi, an samu sauyi A cikin sallah ne? Domin ana samu akwai annasikh wal mansukh a shari'a. Ai mun sa annasikh wal mansukh ko? Shi ne za a shahe wani abu kuma a kawo wani abu. To ta yake wala Allah ko an nassakha abin nan yin raka'a guda guda huɗu, sai aka yi raka'o'in, aka rage raka'o'in. To shi suke tambaya, saboda su sahabbai ba kamar mu ba ne jama'a, mu yi haƙuri. Wallahi ta kowane ɓangare su yi mana fintinkau, ta kowane ɓangare a duniya ba a taɓa al'umma da son juna ba kamar al'ummar, kamar sahabban Annabi Muhammad. Ba taɓa jama'a da suke son alkhairi wa junansu kamar sahabban Annabi Muhammad. Ba a taɓa jama'a da kunya a rayuwa ba kamar sahabban Annabi Muhammad. Ba a taɓa al'umma da son karatu da ilimi da yaɗa shi kamar sahabban Annabi Muhammad. Ba a taɓa al'umma ba da suke da kawaici a rayuwa irin sahabban Annabi Muhammad. Ba taɓa al'umma suke rufa ma junansu asiri ba kamar sahabban Annabi Muhammad. Ba a taɓa al'umma take ji in ka samu na samu ba, in ka rasa na rasa kamar sahabban Annabi Muhammad. Ba taɓa al'umma da ta tsayu a duniya gabas da yamma ko da arewa da ibada ba kamar sahabban Annabi Muhammad. Sahabban Annabi kowa gane yake wani ya fi sa, ba wanda yake ganin ya yi wani wallahi. Ba su taba ba wani ru'yatul fadl cewa ai wani nafi wani, ba su taba wannan ba. Su kullun ganin suke wani yana gaba da ni, kuma haka ya kamata marayu. Wani yana gaba da ni. Allah ya ƙara musu yarda. Ai ba a banza ba Annabi Muhammad yake cewa da ɗayanku zai ci yadda zinariya kwatankwacin dutsen Uhudu, da mu fa manzon Allah yake fa, da a ce mutanen wannan lokacin a ce ga mai kuɗin da kuɗinsa ya kai yawan dutsen Uhudu zinariya ce tasa, ya kuma ciyar da ita fi sabilillahi, wallahi matsayinsa a wajen Allah da ladar da zai samu bata kai kwatankwacin abin da sahabi in ya ba da mudu da Allah zai bashi ba. Mudu ɗaya in sahabin Annabi ya bayar, to bai kai ba, la yuqaran da mutum ya ba da dutsen huɗu na zinariya a kyauta a yi aikin Allah da shi. Saboda su zuciyarsu Allah ya taimake su da zuciya safiya. Kudi ba ana ƙara salasar manzon Allah a hadasa shay'un fi a hadasa fi salati shay'un, wani abu ne ya faru a sallah manzon Allah, saboda gudun kad a tafi a zauna ana tsegumi shi. Sau ku lura al'umma ba su fahimci wani abu malam. Yanzu ne zan ga mutum ya yi abin da ba na daidai ba, har ga Allah kuma ba daidai ba ne, marmakon ne masa addu'a ɗaya ko ne masa nasiha biyu, sai na kuma a fada muna hirarsa. Na rantse muku da Allah zunubin ku ya fi laifin muni a wajen Allah. Bari muku aita a garan kan da za a ce ga wani mazinaci ne, ka san mu da an ce zina ko to gani ake tana cikin mafi ashna, mafi munin zunubai, kuma haka ne, ba shakka haka ne. To sai a ce mutum wani mazinaci ne, to sai kuma mu kasa masa nasiha ko mu yi masa addu'a Allah ya shirye sa, sai mu dawo muna firarsa, laifinmu a wajen Allah ya fi zinar samuni. Ko kun fahimta? Laifinmu a wajen Allah ya fi zinar muni, saboda laifin da ya yi wayewa. To mu kuma tsakanin, kun kaga mun shiga tsakanin dan Annabi Adam da wa da mahalicinsa. To Allah ya rufa mana asiri. Suka ce ya manzo Allah, wani abu ya faru a sallah? Sai ce wa ma za ka yi? Sai ce me ya faru? Suka ce qalu sallaita kaza. Suka ce manzo Allah fa raka'a kaza aka yi. Suka gaya masa adadin rako'i. Fathana rijlaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, dan ƙari ne fa aka yi a nan, an ƙara ne, marmakon a yi huɗu sai aka yi biyar, ko uku sai aka yi huɗu. Gane ƙari ne aka yi a sallah, an ƙara ne, marmakon ya yi huɗu sai ya yi biyar, ko kuma marmakon ya yi uku sai ya yi huɗu. To ana faɗa masa haka, fasana rijlaihi, sai ya kafa kafarsa. Daman annabin Allah ya kasance idan ya sallame sallah to yana yin ta makela ne, sai ya juya ya kalli al'umma yana yin azkar. Kuma azkarikin Annabi a masallaci tare ake yi.
Azkarkin annabi tare ake yi. Karanta hadisin annabi Muhammad, hadisin sabin annabi da yake cewa muna Abdullahi dan Mas'ud ko dan Abbas yake cewa muna gane an ƙare sallah a masallacin manzon Allah ta hanyar azkar da ake yi bayan sallah. Kun gane? To sai manzon Allah ya kafa ƙahorsa, wastaqbala alqiblata, sai ya juya daga al'umma ya kalli alqibla, fasajada tasajadatayn, sai ya sujuda guda biyu, thumma sallama, sai ya sallame, thumma aqbala alaina biwajhihi, sai ƙara juyo fuskarsa ya kalle mu. Khairu mu'allamin ala wajhi al-ardi, duk duniya ba taɓa malami ba da ya kai cikakken laktara, babban malami gogagge a wajen fannin karantarwa da duk wani abin nan turkut tadris, duk wata hanya ta karantarwa manzon Allah ya santa sallallahu alaihi wasallam. Duk wata pedagogikinka ka karanta iya pedagogy, billahi baka kama abin nan aka farin annabi sallallahu wajen karantarwa. Yana karewa da ya cika yayi wannan sujudu sahau, sai ya juyo sai ya kalle su. Faqala, sai yake cewa innahu law hadatha fi salati shay'un anba'atukum bihi. Yace aka ya ku bayin Allah, da a ce wani abu ya faru a sallah na ƙari, cewa an ƙara adadin sallah, da na faɗa muku, domin ni ne Allah ya turo don na karantar da ku. Amma walakin, sai dai, innama ana bashrun an sa kamatan saun. Ya ce ni mutum ne. Ku ji fa hadisin nan fa malam, yana cikin Bukhari, yana a Muslim. Je ka diba Bukhari hadisi mai lamba 401, Muslim hadisi mai lamba 572. Annabi ke cewa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne. To kuma kai zaka zo ka ce wannan manzo Allah mutum ne, mu yarda? Shi ya ce shi mutum ne, ya ce ni mutum ne, ya ce an sa kamatan saun, an sa kamatan suna, ina mantawa, ina mantuwa kamar yadda ku ma kuke mantawa. Yadda kuke yin mantuwa, ni ma ina mantawa. Mantawa ne na ƙara, ba ƙari ba aka samu a sallah. Shi ga manzon Allah ya yi rabkanuwa. Jama'a mun fahimta me ya hikima? Allah zai tsare manzon Allah ya hana masa duk wata matsala a duniya, amma an yi haka ne don a sa muku cewa fa rayuwa ta ɗan annabi Adam ba ta tafiya sai da wannan abun. Kuma kowa junan ku uzuri, eh, kowa junan ku uzuri. Na wani liman ne aka ce shi duk in ya zo sallah, duk in ya zo sallah sai ya rab kanuwa. Duk in ya zo, an yi sati kullun duk sallah guda biyar sai an yi kabli ko ba'adi. To cikin tahira, ashe wani Alhaji ya gano, sai da aka sallame sai suka hita, suke tambaya wa da lahiya? Ce wallahi gidan haya da ke ciki, kuma yanzu an bani notice, an bani advertisement, ko in biya ko in hita. Ya ce kuma ga matata da juna biyu, aihuwa ko yau ko gobe. Ya ce sannan kuma ga auren ɗiyata. Ya ta sano matsaloli cikin dole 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 abun nan. Ƙarshe da aka samu aka daidaita al'amuran, aka sallah da cikin natsuwa. Wani lokacin tana zauwa larura ce, sowa ta rayuwa. Wani lokacin kuma a'a, kawai wahami ne Allah yake jefa wa mutum saboda ɗan ɗabi'a ta ɗan insaniya ta mutum, cewa kai mutum ne fa, baka rabuwa da wannan abun. To ya ce ni ina mantawa irin yadda kuke mantawa. Sai ce fa idza nasitu fa dhakkiruni, in na manta to ku tuna min. Annabi ya ce in na manta ku tuna min. Kaga sahabbansa ne ba su kai ga daraja ba, amma sai ce in wani abu ya taso to a yi masa magana, saboda shi mutum ne, tana iya samuwa da shi. Kuma babu mi ba shi annabi in ka gyara masa baya jin kasa. Akwai wanda in kai mai gyara to kansa girma yake, sai kamar sa za a masa gyara. Waye kai da ba maka gyara? Duk duniya ba wanda ba ma gyara malam. Ai tunda aka gyara aka tada annabin Allah, to kuwa sai an tada shi. Sallah fa ake, manzo Allah ta makale masa wallahi, ya kasa gaba ya kasa baya. Sallah shi fa aka sauka shi Allah ne fa yake ce masa da kansa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Sai ga manzon Allah ta makale masa, ana sallamewa ya ce ina Abu Ayyub al-Ansari, Abu Musa al-Ash'ari afwan, ya ce gani ya manzon Allah.
Ya ce baka gane ba ne? Ya ce wallahi annabin Allah, na gane cewa kana buƙatar a taimako ne, a taimaka maka ka ƙara gaba. To ya aka kai shiru? Ya ce wallahi manzon Allah, ina jin kunya ne, na ganin matsayina bai kai wa ce na ta da manzon Allah sallam. Duka fa darasi ne fa ake bamu na mu'amala ta rayuwa, dan abun ya zo maka da sauƙi. So da in ka ce duk in aka maka gyara ka shiga cikin matsala, to ka kama shiga cikin damuwa ne har abada kenan. Ai ana ba da tarihi cikin malaman lugha tsakanin al-Imam Zamakhshari da shi da Sibawai. Ka san da an ce Sibawai a larabci to an kai ƙarshe. A nahawu ne da ka ce Sibawai to ka ƙure matuƙar karatu. Ɗaya daga cikin ɗaliban Khalil Farahidi, musan Khalil Farahidi ko? Malamin lugha ne, malamin na tsantsar tsagwalan larabci yake ji malam. Allah ya bashi sanin qawaid na larabci. To sai cikin ɗalibansa sai Allah ya tado Sibawaihi, sai ya fi sa fasaha. Sai duk ɗalibai su kuma wajen Sibawaihi karatu. Sai masa fatan alkhairi ta zuwa Saudiya. Ya je Saudiya, malam Jabir kawai ya ida tawafi, yana cikin tawafi sai ya addu'a ya ce ya Allah ka bani ilimin da duk duniya babu mai shi. Allah ya iya ko bai iya ba? Allah ka bani ilimin da duk duniya babu mai wannan karatun. Shi Ahmad bin Khalil bin Ahmad al-Farahidi yana saman hanya ya dawo, sai ji makeri yana kira, yana buga ƙarhe. Ta wannan ɓangare ya fido ilmul arud, ilimin waƙe, fa'ilun mafa'ilun fa'ilun mafa'ilun mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Karatu ne, ilimin tsara waƙa da ilimin adabin waƙa, yadda za a yi tsara ta. To shi Sibawaihin asalin shi ba balarabe ba ne, ba balarabe ba ne. Aka ce dalilin mutuwar Sibawaihi, wasu daga cikin malamai suka ce dalilin mutuwar Sibawaihi rikici ya tsakanin shi da Zamakhshari. Aka zo aka tirnaƙe, aka zo aka za a yi kwale gaban sarkin wannan zamani. Ƙarshe Zamakhshari ya kada shi, wannan kutun ya sa ya mutu. Liƙe kansa ya cikin gida ƙetowa. To duk lokacin ka samu kanka cewa kai kai ne, to wallahi sai Allah ya kunyatar da kai a idon duniya. Allah ya rufa mana asiri. Annabi ya ce musu to in kun ga na yi manta to ku tuna min, ina mantuwa ku tuna min, ni ma ina mantuwa. Wanda baya mantuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma kana rabbuka nasiya, Allah bai mantawa. Duk abin da ya faru shi Allah bai mantawa. Kuma sifatul kamali ne da Allah, amma sifa ce ta naqas a cewa na bai mantuwa. Da kaji an ce mutum bai mantawa to a kashi likita, akwai buƙatar a kashi likita don hauka cewa za shi. Da kaga baka mantuwa to zaka haukace, ko zuciyarka ta buga ko kuma ka haukace. Eh, to Allah ya datar da mu. Amma akwai abin da Allah yake kiyaye maka. In aka ce mantuwa baka zama to da an faɗa maka abu ba ka manta ba, shi ba ne ake ni da mantuwa. Ba ina ne wannan rashin lafiya ce. Mantuwa kala biyu ce. Akwai mantuwa ta larura ta rashin lafiya, ta memory mutum ba ta da capacity da yawa. Yanzu wani akwai sahabin da ya kasa haddace Fatiha, wasu Fatiha ta gagare shi. Sahabin annabi guda, sahabi ne da rutuba ta sahabi, ya kasa haddace Fatiha. Akai akai an buga ya kasa haddacewa, kwakwalwar shi ba ta ja. Wallahi cikin zamanin annabi, kuma annabi ya ce wasu to je in aka zo ana karanta Fatiha kai ta kan subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah, karatun da aka shi kenan. Kaga wannan yana rashin lahiya ne. To akwai kuma mantuwar da a'a ita kamala ce ta a maka ba abu kaɗan manta kaɗan kawai da kai kana mantawa. Allah ya taimake mu da mantawa wasu abubuwan wanda ba su da muhimmanci a rayuwa. Amma Qur'ani da hadisi zaunar da su cikin kanka, sai ka nemi taimakon Allah ya zaunar maka da su. Dan bayin ka ba ne, ka dibi Qur'ani malam, bayin mutum ba ne wallahi. Eh, in kai ne baka isa shi a zuciyarka, in ya shiga Allah ne ke ɗaure maka shi, sai Allah ya zaunar maka da shi. In Allah ce zauna to ya zauna kenan. Kun fahimta? In Allah ya ce kuma sai ya shiga ya tashi, kuma sai ana ta lalabi an rasa. Eh, ai kamar arziki ne. In Allah ya ce su sabka suka sabko to shikenan an kare. Kuma in Allah ya ce su tashi, tashi suke yi. Suna tafiya kuma sai su wani su haye su zauna. Kun fahimta? To Allah ya zo mana da su masu albarka, da Qur'anin da kuma kuɗin duka gaba ɗaya. Eh, to sai ke cewa wa idza shakka ahadukum, idan ɗayan ku ya shakku fi salatihi a cikin sallarsa, falyataharra sawaba, to ya kirdadan abin da yake daidai, ma'ana Ya tsaya ya natsu ya ga nawa ne ya sallata. Shi ne ma'ana falyataharra as-sawaba falyutimma alaihi. Daga nan sai ya cika, ma'ana sai falyataharra as-sawaba sai ya dawo ƙasa. Kana shakku raka'a uku ne ko huɗu, to sai ka dawo a ukun, shine as-sawab. Falyutimma alaihi kuma sai ka cika akai, sai ka kawo raka'a kata ta huɗu. Thumma liyasjud sajdatayn, sannan ya sujuda guda biyu. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya ta al-Imam al-Bukhari, falyutimma thumma yusallim thumma yasjud, sai ya cika, sai ya sujud, ya sallame sallah, sai ya ba'adi. Idan mutum ya shakku irin wannan to ba'adi yake yi. Wali muslimin, Imam Muslim kashi kuma annan nabi sallallahu alaihi wasallam sajdatai sahwi ba'da salami wal kalami, cewa manzon Allah sallallahu yayi sujudu sahwi ba'adi bayan yayi sallame sallah kuma yayi magana. Ma'ana sai da aka yi fira tsakanin sahabbai, an samu canji ne, ya ce a'a. To kaga wani zance ya shigo da babu cikin sallah. Ina fatar mun fahimta. To wannan kuma ba dole ba sai raka'a gaba ɗaya, ba dole ba sai raka'an ko wani abu. Suka ce ziyada ko ta raka'a ko ta tsayuwa ko ta zama ko ta sujuda, duka wannan haka zaka tafi akai. To sai wani sai hadisi na gaba, ma jaa fi sujudi lishakki ba'da salami. ولأحمد وأبي داود والنسائي من حديث عبد الله بن جعفر مرفوعا: من شك في صلاته فليسجد سجدتين بعد ما يسلم. الإمام أحمد بن حنبل da al'imamu Abu Dawud da Nasa'i sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Ja'far, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisi ne marfu'i, ya ce man shakka fi salatihi, duk wanda ya shakku a cikin sallarsa, duk wanda ya shakku a cikin sallarsa, falyasjud sajadatayn ba'da ma yusallim, to yayi sujuda guda biyu bayan ya sallame, yayi sujuda guda biyu bayan ya sallame sallarsa. Wa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta da wannan hadisi. Sai dai masu ce wannan hadisi cikin isnadin shi akwai da'af. Kusan hadisi kala biyu ne jama'a, akwai almatnu kuma akwai as-sanadu. Wanne ne matanin hadisi, wanne ne sanadin hadisi? Idan aka ce matanin hadisi, shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan sai a faɗo a maganar da manzo Allah ya faɗa, shi ake cewa matanin hadisi. Shi ake cewa ilmul hadisi diraya wa riwaya. Yanzu abin da makaranta a can cewa fa zakkiruni matani ne, amma me yi sanadin hadisi? Shi da aka kawo haddasa wannan kazan shine shi ne sanadin hadisi. To shi Malam Ibn Hajar ya taƙaita Bulughul Maram, bai ka ba su haddathana, saboda littafi da ɗaliban ilimi a matakin ƙasa-ƙasa, wanda kuma yanzu littafi ne na malamai. Bulughul littafi ne na malamai, yana cikin mafi girman littafan hadisi da malamai suka yi mashuruh. To kuma ana gane karɓuwar littafai ne na littafi ne da iya adadin sharhin da malamai suka yi masa. Suka ce a cikin wannan, a cikin abin nan, a cikin sanadin hadisin rijalikin akwai da'af, akwai wanda malamai suka sanya wa abin nan, suka sanya ma tambun alama a ciki. Amma dai hadisin baya ya karantar da mu abin da yake na daidai, wallahu ta'ala alam. To sai wani hadisi shi kuma shine yake nuna zai karantar da mu akan mutum ya miƙe kuma ya dawo cikin sallah. Kai da kake suju, kai raka'a guda biyu za ka yi tahiya, ka tafi tashi sai ka tuna cewa ashe raka'a fa ta uku ce za ka je. Kun gane? Ina sallar magariba ne ko sallar isha ko azahar ko la'asar, na yi raka'a biyu, za ni a yanzu tahiya. To sai na tafi in miƙe tsaye, zan kawo ta uku, ban yi tahiyar ba, to yanzu ya zane shi? To wannan hadisin zai karantar da mu yadda za ka yi aka gyara wannan sallar. Kun gane jama'a?
Kuma duk tana faruwa da mutane ko, musamman irin wannan lokacin da zahi kala biyu game mutane, ga zahin yanayi, ga zahin aljihu, sai wanda illa man rahima rabbuna, Allah ya ji kanmu. To ya za a yi? Malaka anil Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, daga Mughira dan Shu'ba, Allah ya kara masa yarda, yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah sallallahu yana cewa idza shakka ahadukum, idan ɗayanku shakku ya kama sa, faqama fi raka'atayn, sai ya miƙe a cikin raka'a ta biyu, bai tsaya zaman tahiya ba, fastatamma qa'iman, sai gashi ya miƙu tsaye, sai da ya miƙe tsab, ya tsayu irin tsayin da za ka yi karatu, to falyamdi, sai ya ci gaba da sallarsa. Ashe duk wanda ya zo sallah sai ya manta, sai ya miƙe tsaye inda ya kamata ya zauna, to ba zai dawo ba. In har ka rige ka miƙe, ka ɗago hannayenka daga ƙasa, kamar da Malika suka ce idan mutum ya raba hannunsa da ƙasa, e guwawunsa da ƙasa afuwan, to sai suka ce falyamdi, sai ya ci gaba da sallarsa. Wal yasjud sajdataini, in ya ida kuma sai ya sujuda guda biyu. Wa idza lam yastatimma qa'iman, in ko bai riga ba ya miƙe tsaye duka, to falyajlis, sai ya dawo ya zauna. Wala sahwa alaihi, kuma babu komi a kansa. Mun gane hadisin?
Yanzu kuma in kana limanci haka ko kai ɗaya da sallah kana iya.
Idan mutum yana mas'ala, wata mas'ala ta za mu zo a kanta ina hadisin gaba, game da shine hadisin da yake biyo baya game da mamu zai iya yin sahau. Kamar ma'ana ni ina yin sallah ne mu da liman, Malam Jabir yana ba mu sallah, yanzu ni sai aka zo inda ya kamata a zauna sai na miƙe, kaga ai na yi sahau kenan ko?
A matsayin ku na mamu.
A matsayina na mamu. To in ina bayan liman ne sai na miƙe, lokacin miƙewar bai yi ba, liman shi ya zauna tahiya, ni sai na miƙe. To malamai sun tattauna, yanzu ni sahau ta kama ni ko bata kama ni ba? To mu jingine ta, hadisi daga baya zai ba mu labarin ta. To yanzu muna magana cewa kana sallah ne kai kadai ko kuma kai ne liman. Daman shi liman ka'ida in yana kana jagorantar mutane sallah, to duk abin da ya same ka ya samu kowa ne. Kamar shi shofer, shi liman garan shofer ne, e garan shofer ne. In ya samu matsala to kowa ya samu matsala. Kun gane? In liman ya samu matsala to ta shafi har wanda ba a yi ba tare da shi ta shafa. Kun gane? Misali, kai ne ka zo sallar isha'i raka ta uku, ta huɗu, ko da ka zo liman ya yi sahau a raka'a ta uku, ya manta zaman tahiya. Kun gane? Ya manta zaman tahiya sai ya tashi raka'a ta uku. Me a kansa? Ƙabli. Yanzu kai ba a yi ta ba, kai ko da ka zo an ƙare baka san an yi ba, baka san an yi ba. Da ka shigo masallaci aka yi raka'a ta huɗu da kai, liman mi za shi yi? Kaga zai yi ƙabli ko? To kai ma za ka yi ƙablin da ƙablin liman. Kun gane? E kai ma za ka yi ƙablin da ƙablin, ka ce a to aka rama kalla ni ba da ni ba, eh saboda shi ne ke jaye da kai. Kun gane? E za ka yi ƙabli da ƙablin liman. In ba ta kama liman kuma, to in ka sallame sallah kai lokacin za ka taka ba'adin. Kun gane? Idan mutum ba ta kama, idan liman ba ta kama sa, kuma alhali wanda ya zo a sallar masbuki ne, to shi liman ya tashi ba'adi, saboda sai an sallame sallah ake yin ba'adi. To kai kuma sai ka cika tashi ka cika ka tashi ka cika sallar ka, bayan ka'ida sai kai ba'adi ta kama liman, kai ma ta kama ka, ta hau a kanka, saboda shi shine jagora.
Ko da in ka sa in kamar ko da in ka zo ayi an riga ayi.
Ko da an riga an yi, inda ta kama liman kinka, to abin da ya shafi liman kinka ya shafe ka kai ba. Kun gane?
Ko da masabuki na bai samu.
Ko da masbuki ne bai samu ba, ai shine masbuki. To in ba masbuki ba ya zaka tashi ka sallah? To yanzu mu karanta wannan hadisi. To yanzu wanda ya tashi, wanda ya zo raka'a ta uku, ko ya miƙe misali bai tahiya ba, to malai ya ce annabi ce zai dawo a nan in har bai riga ya tashi ba, amma in ya riga ya tashi to ba zai dawo ba.
To kaddara sai ka dawo kuma, an ce ba a tashi sai ka dawo. Na'am, idan mutum ya dawo, malamai sun rabu ɓangare guda biyu a kansa, suka ce in har ya san ba a dawowa ya dawo da ganganci ne, sallar ta lalace. Mu suka ce a'a, to nan aiki guda biyu ne ya same shi su, ya yi ragi kuma ya yi ƙari. Mi ya rage? Ya rage tahiya. Mi ya ƙara? Wannan tashin da ya yi. Mun gane karatun? Wallahu ta'ala alam. To ake cewa wala falyasjudu wala sahwa alaihi, sai ya sujuda amma babu sahwa a kansa, ai sai ya zauna amma babu sahwa a kansa. Wanne ne? Wanda sai da ya miƙe zai miƙewa sai ya tuna cewa ba tahiya zashi, to sai ka dawo zaune kai tahiyar ka. In ka ida akwai kabli ko ba da kanka? Malci babu, babu kabli a kanka, babu ba'adi a kanka. Sai dai rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da al-Imam Ibn Majah wa Dar al-Qutni wal lafzu lahu bi sanadin da'ifin. Wannan lafazin na al-Imam Dar al-Qutni ya zo da sanadi wanda yake da da'af, yake da rauni a gun malamai. To hadisin ƙarshe da za mu karanta, hadisin mu na ƙarshe insha Allah, ya ce an Umar radiyallahu an, daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Duk da wannan hadisi da'ifi da za mu karanta shi, yana magana ne akan idan mamu ya yi sahau, ya yi rabkan, wato liman ya ɗoke masa. Masalar mu ta ɗazu kenan ko? Idan mamu ya yi rabkanuwa, to liman ya ɗoke masa. Malik ya cewa an Umar radiyallahu anhu an Nabi sallam qala laysa ala man khalfa al-imam sahwun fa in saha al-imam fa alayhi wa ala man khalfahu. Annabi ke cewa laysa ala man khalfa al-imam sahwun, wanda yayi sahau, ma'ana rabu kanuwa ta kama shi cikin sallah, kai ne ana sallah sai ka miƙe a inda bai kamata a miƙe ba, ko kai wani abu dai, ko kai rage ko ka ƙari wanda ke jayo sujudu sawi, to baka da sujuda akai, saboda kai jaye da kai na aiki. Kun gane karatun? Ai da ana yin haka nan ko, to da al'umma da dama ba su da sallah. Dalili, yanzu ba duk mutum ba ne za a yi sallah da shi a zahar ko la'asar ya karanta sura cikin sallah. Haka ne ko ba ka ba ne? Ba duk mutum ba ne ya karanta sura a cikin sallah. Miyan kunci karatun sura a cikin sallah sunna ce, barin sunna a sallah shi ke jayo sujudu sahau. An yi ragi a nan. Ashe idan ma mu kana biyan liman sallah, to ko da ka zo da wani abu na ƙari ko na ragi, in dai ba liman ya sallame ka ba ne, to wannan sujuda babu ta akai. Ina ba ta mun fahimta. Amma idan liman ya yi sujud sahau ta kama shi, idan liman sahau ta kama shi, fa in sahal Imamu fa alaihi wa ala man khalfahu, in sahau ta kama liman to ta hau a kansa kuma ta hau akan duk wanda yake baya gare sa. To sai matsalar da Malam Jabir ya ɗauko ta ce cewa ko da ko babu shi a masallacin, ko da aka yi sujudu, aka yi sahawun, aka yi rabkanuwar, ko doka cewa shi masbuki ne bai san ma ko an yi ba. To a wannan malamai sun tattauna a wannan matsalar kamar haka. Na farin, almas'alatul ula, shi ne wannan hadisi yana karanta da mu cewa idan liman yayi sahawu to mamu ta kama shi ko da ko bai yi shi ba. Mun gane ko? Misali, akwai inda zaka zauna ka jira liman, idan kana da tabbacin cewa an ƙara sallah, misali ku ne kuke sallah da liman, sai tashi zuwa raka'a ta biyar, alhali kai kana tabbaci da yaƙini raka'a ta biyar ce za a tafi, an yi hudun, sallah ta cika kenan ko?
Ya zauna tahiya sai bai zauna ba sai ya miƙe, za ka bisa ko ba za ka bisa ba? Na'am, mu ne muke biyan liman sallah, an yi raka'a huɗu za a yi tahiya, sai rabkanuwa ta kama shi, sai ya miƙe ya kawo ta biyar. Mu duka da muna da yaƙinin cewa sallar ta cika, sai muka yi subhanallahi bai ji ba, sai ya miƙe wasa. Za mu bisa ko za mu tsaya ne? Eh, zaunawa za mu yi. Kun gane, za mu zauna ne mu jira shi, tunda mu duk wanda ya tashi alhali yana tabbacin sallah ta cika, in ya tabbiyar ta ɓace. Eh, tun ba eh, za mu zauna ne mu jira shi sai ya ida ta. Kun gane, in ya ida to sai ya sallame, mu sallame tare da shi, saboda shi ajaye da mu. Ƙablid da ta kama sa mu, ai ba da ta kama sa, ƙarin da mu ma ta kama mu akai. Kun gane, duk da mu ba mu yi ba, amma yana jaye da mu, to ta kama mu. To sai wata, sai abin mun bace wannan kenan ko? Masha Allah. To mas'ala ta biyu, idan ya kasance masubuki ne, idan ya kasance masubuki ne, to ya za shi? Shi bai san abin da ya faru ba, an yi wani abu ciki. Malace to fal mashhuru inda al fuqaha'i huwa an yasjuda ma'a imamihi walau ba'da salami. Abin da yake shahararre a shahara, ya shahara gun malaman fiqihu shine yayi sujuda tare da liman kinsa, ko da ko ba'adi ce bayan sallah mai sallaci. Amma suka ce annal imama idza sajada lisahwi ba'da salami la yalzimu al-ma'mum mutabi'ahu li'annaha ma'dhuratan li'anna al-imama sayusallimu walau tabahu fi salami batalat salatuhu. Suka ce a'a, to a nan shi ne masalar makaki cewa kenan idan ya bisa kana tabbacin cewa an samu cikar sallah sai ka bisa, to sallar tana lalacewa. To amma kuma qablin ko ai ba'adin kai ma ta hau a kanka, wallahu ta'ala a'lamu wa ajal. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. To sati mai zawa insha Allah sai mu tashi wata mas'ala ta cewa mutum ne ya rabkanuwa guda biyu cikin sallah, to kowace zai yi sujudu kin misali aka ce in aka yi ragi za a yi mi, za a yi kabli ko? To in kuma aka yi ƙari za a yi mi, za a yi ba'adi. In aka yi shakka kuma za a yi mi, ba'adi. To sai mutum ya haɗa biyu lokaci guda cikin sallah, sai mutum ya rage tahiya. Misali mutum ne ya sallah sai rage zaman tahiya na farko, kuma da ya tashi sai shakku ya kama sa, uku ne ko huɗu. Kun gane karatun? To wannan matsalar kuma sai wani sati mai zawa in muna raye. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abu da muka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah aha.
Ina tambaya ba, akwai hadisi nan da ka karanta da cewa in ka kammanta da kayan raka'a biyu sai ka manta ka miƙe tsaye.
Eh.
To, sai da ka miƙe tsaye nan ba koma. To misali kai ta uku din, zaman tahiya za ka tsaya zaman ta biyu take ko ci gaba za ka yi sai sun kai huɗu sai kai kuma tahiya guda?
Eh. Idan mutum ya yi raka'a guda biyu sai ya manta zaman tahiya, sai ya miƙe ta, yanzu idan ya raka'a ta uku zai zauna ne ya kawo tahiyar da bai yi ba, ko kuma zai cike su huɗu ne?
Sai miƙe tsaye.
Zai cike raka'o'in guda huɗu, tahiyar an riga an doke masa, sai ya zaka sai ya sujuda ta qabli, shine marmakon wancan tahiyar da bai yi ba. Wallahu ta'ala alam, wa bi hadha alqadr kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.